Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Fannin nama a yau zai faro ne da batun da ya ɗauki hankalin al'umma na rasuwar ɗalibin nan ɗan Najeriya da ke karatu a ƙasar Ukraine wanda ya tsere wa yaƙin ya dawo gida. Sai dai makonni 2 da dawowarsa gida ne ɗalibin mai suna Huzaifa Habibu Modaci mai shekaru 22 yana karatun aikin likitanci ne a wata jami'a da ke Ukraine kafin mamayar Rasha ta yi wa Ukraine. Shafin BBC Hausa ya wallafa hira da mahaifin matashin kan yadda rasuwar tasa ta kasance. Al'umma da dama sun nuna alhininsu kan yadda rasuwar matashin ta kasance, ciki kuwa har da Sunusi Shu'aibu Sulaiman, inda ya ce, Allahu Akbar, wato al'amarin Ubangiji ya wuce tunanin ɗan Adam. Allah ya gafarta mishi ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Shi kuwa Abdulaziz Attajiri cewa ya yi, Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu, da ya san za ta bi shi har Najeriya ta ɗauke shi, da ya tsaya a can Ukraine, to gashi dai an yi gudun ta amma ba a tsira ba. Shi kuwa Safiyanu Abubakar Sufi cewa yayi, Allahu Akbar, wannan ma wani wa'azi ne ga bayin Allah cewa duk inda kake idan lokacinka yayi babu makawa sai ka tafi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya a Alƙur'ani. Samu karkare da martanin Babangida Ibrahim inda ya ce akwai darasi a cikin mutuwar wannan bawan Allah. Ya guje wa mutuwa, ashe mutuwar tana nan inda yake tunanin idan ya zo ya tsira. Tabbas duk wanda ya mutu lokacinsa ne ya yi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai girma. To masu sauraro, a nan za mu gimtse wannan fanni sai kuma mako mai zuwa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke fatan za mu yi lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.